Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Khadija. Rausayar da kanta ta ce, "Ina so na je ne ma ogana kwalliya ne." Murmushi Imran ya ce, "Ba sai kin yi ba, ke da zaki tare a gidan mijinki yau." Ya faɗa yana kafe ta da kyawawan idanunsa mai matuƙar hana ta sukuni. Ƙoƙarin zare hannayensa ta fara yi ta ce, "Duk da haka ni ma kaina ina da buƙatar shirya kaina. Haka zan je gidan mijin nawa kamar an ƙwato ni daga bakin kura." Ta faɗa tana kashe mai ido ɗaya. Wani daɗi ne ya ratsa shi tare da kafe ta da shanyayyun idanunsa tamkar mai jin bacci a haka. Har ta ɓace wa ganinsa yana jin ƙamshi tamkar sabon ango. Humaira ta share awanni da dama tana kimtsa jikinta. Don tunda Humaira ta fara sanin mecece duniyar, ya sa bata zauna ba, ta duƙufa wajen gyaran jiki saboda irin wannan ranar. Ita kanta da ta kalli kanta a cikin madubi, sai da ta tabbatar da kanta ta yi kyau matuƙa. Tsayawa ta ta kasa fita don tana tsananin jin kunyar maman Anisa. Ta ce mata za ta bi mijinta. Zama ta a gefen gado tana wasa da hannayenta. Maman Anisa ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da salama. Ta ce, "Humaira, mijinki fa na jiran ki, kin san ya faɗa wa dad ɗinki za ku tafi inda ya kama." Yaƙe Humaira ta yi ga wata kunya da ta lulluɓe ta ce, "To momi, ga ni nan zuwa, ina Hibban? Ya zo na shirya shi." Wata harara momi ta mata ta ce, "Wai ke me yasa wani sa'in kamar ba wayayyar mace ba? Mijinki ya zo amma ki ce za ki tafi da Hibban? Dududu kwana nawa zai iya tafi ya bar ki ke da Hibban ɗin?" So sake yaya Humaira ta fara ta ce, "Momi, to wajensa zai zauna." Momi ta ce, "Ikon Allah, oya maza tashi ki tafi." Tashi ta yi yayin da haka kawai zuciyarta ta cika da tsoro da fargaba. Wannan karan Imran ba a hotel ya zauna ba, guest house ɗin babban abokinsa ne ya ba shi key ɗin gidan. Yana zuwa gate man ya buɗe musu gate ɗin gidan suka shiga. Kana kallon tsarin kasan tsarin Turawa ne na usuli. Gidan ya yi kyau matuƙa yayin da Humaira ta yi shiru gabanta na tsananta faɗuwa. Imran yana ankare da ita. Shi abun ma dariya ya bashi don yadda take zaƙewa idan suna waya. Bai kamata a ce yanzu ta koma so silent ba. A haka har suka ƙarasa gidan tsaf da shi, babu wani datti ko ƙura. Humaira bedroom ta nufa ta samu wardrobe ta fara jera kayan Imran da nata. Sa'ilin da Imran ya shiga bathroom don watsa ruwa. Sai da suka kammala komai sannan Imran ya ɗauko kayan maƙulashe. Nan ya fara ciyar da ita da hannunsa cikin so da ƙaunar juna. Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ga ƙarfe 9 dot na dare. Miƙewa yana nannaɗe hannun rigarsa ya ce, "Zo mu je mu kwanta." Humaira kanta a ƙasa haka kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Cikin dakiya da fargaba ta miƙe ta bi bayansa har sun ɗan yi nisa ta ce, "Ya Imran, bari na tattara inda muka ɓata. Bari mu tattara inda muka ɓata." Janyo da ita jikinsa ya ce, "Ki bar shi kawai, zuwa gobe za a gyara, kin ga yanzu dare ya yi." Ƙoƙarin zamewa ta yi, murmushi kawai yana jin wani nishaɗi a tattare da shi. Kallon ta ya gani yadda take komai cikin sanyi. Kiran sunanta ya yi ta waigo ya ce, "Me ke damunki?" Ya faɗa yana tsare ta da fararen idanunsa masu matuƙar firgita ta. Hannunta ta saka a cikin sumar kanta ta ce, "Ba komai, kawai ba na jin daɗin jikina ne." Wardrobe ya nufa ya fara ƙoƙarin ciro musu night gown. Ya ce, "Kar ki damu, ai yau na taho miki da magunguna." Kallon shi da shi ma ya kalle ta yana mata tsadaddun murmushinsa. Miƙa mata kayan da ya ciro mata ya yi ya sa. Miƙa mata kayan da ya ciro mata ya ce, "Gashi ki saka." Karɓa ta tana ƙarewa kayan kallo. Tabbas sun yi kyau matuƙa, sai dai tana tunanin ba za ta iya sakawa ba. Gani yadda komai yake a bayyane na rigar. Zaunawa ya gab da ita tare da riƙo hannunta ya danƙa mata kayan. Cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Ina so ki saka min kayan nan please. Duk da na san baki furta min kalmar so ba, amma ina kyautata zaton na samu matsuguni a cikin zuciyarki. Ina so kayan nan su zame mana tarihi a rayuwarmu. Shi yasa na ware su domin zuwan wannan ranar." Humaira kanta a ƙasa tana kallon zara-zaran hannayensa wanda kayan ke riƙe da su. Karɓa ta yi jikinta a matuƙar sanyaye. Hafiz ne ya faɗo mata a rai, gabanta ne mummunan faɗuwa. Gani take yi tamkar za ta ci amanarsa ne. Imran kamar ya san me take tunani ya ce, "Ba na so ki rinƙa tunawa da rayuwarki ta baya. Ina so ki manta da rayuwar da kika yi a baya. Ki shimfiɗa mana sabuwar rayuwa. Idan har kina yawan tunanin rayuwarki ta baya, to ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa yi min abin da kike son yi min ba a matsayinmu na ma'aurata."
Ki zama jaruma, ki manta da komai, ki buɗe sabon babin rayuwarki. Ni na san dalilin da ya sa har yanzu baki bani dama ba. Saboda yawan tunanin da kike shine zai hana ki hana ni dama. Shiru yayi yana kallon ta ganin yadda hawaye ke zare a idanunta. Ɗan matse hannunta yayi da ba za ta ji zafi ba ya ce, Humaira, a rayuwata ba abin da na fi so sai farin cikinki. Kar ki damu da ni, kar ki damu da halin da zan shiga. Ni dai in har za ki farin ciki buƙatata ta biya. Ki kwanta ki yi bacci kin ji, sai da safe. Ya faɗa yana ƙoƙarin barin ɗakin. Har ya taɓa handle ɗin ɗakin ya ji hannun Humaira a tafin hannunsa. Limshe ido kawai ya yi yana hamdala ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Rungume shi ta baya ta saki kuka mara sauti. Imran juyowa ya yi ya rungume ta, shi ma yana jin sautin kukan nata har cikin ransa. Dan bubbuga bayan ta yawi ya ce, "It's okay, kin ji?" Shiru ce tana faman sauke ajiyar zuciya. Cikin wata irin murya wacce ta sha kuka ta ce, "I'm sorry ya Imran. Na hora ka. Baka cancanci hakan daga gare ni ba. Me yasa ni biye wa son zuciyata? Ni matarka ce halak malak. Bai kamata a ce dole sai da izini na za ka yi duk abin da kake da buƙata a kaina ba. Ka yi haƙuri. Na yarda yau na baka duk wata dama da ka san damar ka ce. Murmushi ne kawai ya bayyana a fuskarsa. Imran, yayin da fararen haƙoransa suka bayyana. Jin bakin Humaira cikin nasa ya sa shi saurin hargitsewa shi ma, tuni ya fara maida mata da martani. Ganin suna ƙoƙarin wuce gona da iri ne ya sa shi fara saita kanshi sai da ya tabbatar sun nutsu sannan ya kalle ta ya ce, "Je ki wanka sai ki ɗaura alwala don mu yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan yalwatacciyar ni'imar da ya yi mana." Ba musu ta zare jikinta daga nashi ta doshi bathroom ta yi wankan tsarki don ba ta tunanin ta yadda da kanta, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Ganin ta fito shi ma ya shiga ya tsarkake jikinsa, sannan shi ma ya fito yana gyara hannun rigarsa. Praying mat ya shimfiɗa musu sannan ya fara jan su sallah raka'a biyu. Sannan ya yi sallama, nan ya fara yi musu addu'o'i masu kyau da inganci. Kallon Humaira ya fara tambayar ta abubuwan kan addinin Islam. Nan tai ta ba shi amsa ba gargada. Jinjina ya yi mata sannan ya tashi ya fara nannaɗe praying mat ɗin. Kallon ta ya ce, ko za ki ƙara cin wani abun ne? Girgiza kai kawai ta ce, "Ruwa kawai zan sha." Ta faɗa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Hannunsa ya sa ya riƙo ya ce, "Zauna ina zuwa." Fita ya yi, ita kuma ta samu damar saka kayan da ya kawo mata. Kayan sun mata kyau matuƙa. Nan ta sauri ta haye gado tare da lulluɓe jikinta da blanket. Yana dawowa ya hango ta can ƙarshen gado. Ta ƙudindine. Murmushi kawai ya yi tare da kashe bom ɗin ɗakin. Ya tako a hankali har ya isa gadon. Addu'o'i ya musu sannan shi ma ya kwanta tare da matsawa kusa da ita ya rungumo ta. Gaban Humaira ne ya yi muguwar faɗuwa sai kunnen ta ya je ya fara faɗa mata maganganu masu matuƙar tsada a gare shi. Nan da nan Humaira ta manta a ina take. Washe gari tun asuba Humaira ta kasa tashi saboda tsananin kunyar da take ji ta Imran. Ba ta son ta haɗa idanu da shi tabbas. Sai a daren jiya ta ƙara tabbatar da kanta Imran masoyinta ne na haƙiƙa. Imran ne ya fito daga bayi ƙugunsa ɗaure da tawul yayin da yana riƙe da ɗaya yana goge sumar kansa. Matsowa ya kusa da Humaira ya ce, "Humaira, za ki iya tashi ki tsarkake jikinki kuwa?" Ya faɗa yana ƙoƙarin yaye blanket ɗin da ta rufa. Damƙe shi ta gam ta ƙara cikuikuye shi tana jin wata irin kunya. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Imran don ya gane manufarta. Shafa kanta ya yi tare da cewa, "Allah ya yi miki albarka. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarki. Ya sanya miki dawwammamen farin ciki duniya da lahira." Miƙewa ya yi ya fara lalubar kayansa cikin wardrobe. Ya ɗauka ya fita daga ɗakin don ba ta damar ta kimtsa jikinta. Humaira jin fitarsa ya sa ta tashi a hankali ta je ta saka wa ƙofar key gudun kar ya dawo. A hankali ta fara kintsa kanta har ta gama. Bayan ta gama ne ta zauna tana tunanin da wane ido za ta kalli Imran. Dan a halin yanzu ba ƙaramin kunyarsa take ji ba. Zama ta yi a gefen gadonta ta zauna tana wasa da hannayenta. Kallon ƙofar ɗakin ta ta ga alamun ana murɗa handle ɗin ƙofar. Shiru ta yi don ta san Imran ne ya dawo. Jin ya fara knocking ya sa ta tashi a hankali ta je ta buɗe masa. Kanta a ƙasa ta gaishe da shi. Bai amsa ba har sai da ya samu waje ya zauna ya ce, "Yaya jikin?" Shiru tai tana wasa da zoben da ke maƙale a hannunta. Murmushi kawai ya mata ya ce, "Me za ki ci?" "Ba komai." Shi ne abin da ta iya ce masa. Ba tare da ya ce mata komai ba ya tashi ya fita, drinks da snacks ya kawo mata.
Sannan ya koma ya haɗa mata tea mai zafi, ya dawo ya zauna. Shimfiɗa dadduma ya saka kayan a ƙasa ya ce zauna ki ci. Zama dai ba tare da ta yi yunƙurin kai wani abu bakinsa ba. Kallon ta yi da kyau ya ga tabbas ta takura, gyaran murya ya ce Hibban na can, na san yana can yana neman mominsa. Musgutawa ta yi ta ce ai ya saba sai ya wuni ma bai zo inda nake ba. Ganin ta ɗan saki jikinta da ya ambaci Hibban ya sa ya ta janta da hira har sai da ya tabbatar da ta ci abincin sosai. Tattare wajen ya yi sannan suka fara ƙoƙarin komawa bacci. Umma tunda ta ga abin da ya faru da Adnan ta kama kanta. Ta dawo gida Najeriya ko hutawa bata gama yi ba ta ɗauki key ɗin motarta. Ta doshi gidan su Humaira don zazzagewa Maryam. A wajen gateman ɗin gidan ne ya labarta mata duk abin da ya san ya sani tare da jaddada mata. Maryam ta daɗe da barin gidan. Yatsa ta sa a baki tare da tsinewa Maryam. Ta nufi gidan Aliya. Aliya tunda ta hango motar Umma ta yi sauri ta zo ta tsaya a ƙofar ɗakinta. Umma tunda ta hango Aliya jikinta ya bata da akwai matsala. Aliya ko da wasa bata ƙara ba Umma fuska ba. Haka ta gaji a tsayen da take ta kama kanta tare da surfawa Aliya zagi ba ɗan ƙarami ba. Aliya ganin ta tafi yasa ta sauke ajiyar zuciya ta ce ai na gama harbo jirginki. Tuni na ankare da duk wata halayyarki a gare ni. Kina zuga ni dan na bar gidan ke kuma ki aure min miji. To na gano ki baƙar munafuka. Juyawa ta ta koma ɗaki tana faman yin mita. Zaman da Imran ya yi a ƙasar England ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba da Humaira. Yanzu Humaira ta gama yadda cewar Imran masoyinta ne na haƙiƙa. Wata irin tsaftatacciyar soyayya suke wa junansu. Wata irin shaƙuwa mai wuyar fassarawa ce ta shiga tsakaninsu. Yayin da Humaira ta zage dantse ta cire kunya, take farantawa mai gidan nata. Shi kansa Imran idan ya ga Humaira yana wa Allah godiya akan ni'imar da ya yi masa na mallaka masa Humaira da ya yi a matsayin mata. Haka zalika Humaira ita ma godiyar da take wa Ubangiji kenan akan yadda Allah ya yaye mata duk wata damuwarta, ya musanya mata da farin ciki mai matuƙar daɗi. Yau Humaira kwana 2 kenan da dawowa gidansu Anisa, kasancewar Imran ya tafi. Har zazzaɓi sai da ta yi ranar da ya koma saboda yadda Imran ya manna wa Humaira soyayyarsa mai zafin gaske a cikin zuciyarta. Haka ta dawo gida Anisa sai faman zolayarta take, yayin da Humaira ta fara ɗan waken zagaye da momi saboda kunyarta da take ji. Haka rayuwar Humaira ta koma cikin farin ciki da walwala, don ita kanta idan ta tuna yadda ta yi rayuwarta ta baya, takan tausaya wa kanta tare da yi wa Hafiz addu'ar rahamar Allah. Haka ta mai da hankalinta wajen karatunta, kasancewar sun koma makaranta, yayin da Hibban ya yi wayo matuƙa. Shi ma ganin ya iya surutu ya sa uncle saka shi makaranta kafin mahaifiyarsa ta gama. Duk da saura ƙiris ta gama ta koma ƙasarta ta gado. Tana kwance yayin da take waya da abin ƙaunarta ta Imran kallon ta yayi ganin yadda ta yi masa kyau. Ta ƙara cika murya ƙasa-ƙasa ya ce, anya ban yi ajiya ba kafin na tafi. Kallon ɗan lafaffen cikin da ta yi ta ce gaskiya ban ga alama ba. Da sauranka. Wani cikowa na yi ina nan ina fama da exams. Yar dariya ya yi jin kalamanta a gare shi ya ce ni ma na ƙosa ki gama ki dawo kusa da ni. Na fi ki ƙosawa ki gama fa. Humaira ta ce. Duban shi sai ta ce saura 3 weeks fa baki ɗaya na kammala na dawo zuwa gare ka. Ta faɗa tana kanne mai ido ɗaya. Limshe ido ya ce za ki bayani ne don ayyuka sun mun ca da yawa ne ai da na zo na taya ki karatun. Katse shi ta yi da sauri wurin faɗin ka taya ni ko ka hana ni yin karatun kwata-kwata. Ka san dai in har ina tare da kai nakan manta wace ce ni. Murmushi ya wanda ya bayyana kyawawan haƙoransa limshe ido Humaira ta fara ta ce bacci nake ji. Maraice fuska ya ce ayya sorry kwanta ki yi bacci. Gyaɗa kanta ta yi ta ce ka gaishe da antina. Bata jira cewarsa ba ta kashe baki ɗaya. Addu'a kawai ta yi ta kwanta saboda tsananin baccin da take ji. Haka rayuwar Humaira ta koma wataran farin ciki wataran kuma akasin haka. Tsakaninta da Imran kuwa wata tsaftatacciyar soyayya ce ke wakana tsakaninsu. Domin yanzu Humaira tana matuƙar ji da Imran tamkar shi ne autan maza. Ta ɓangaren karatunta kuwa ta mai da hankalinta tuƙuru. Sa'ilin da Hibban shi ma ya shiga tashi makarantar. Yaro ne mai wayo da hazaƙa sai dai rayuwar ba wuya a wajen Allah.
Kwanci tashi a gurin Allah, yau Humaira ta kammala karatunta. Yayin da baki ɗaya 'yan gidan suka zo taya ta murnar kammala karatunta. Ta yi murnar ganin su ƙwarai da gaske. Ranar wuni ta yi tana jin wani irin farin ciki wanda bata taɓa yin sa ba a rayuwarta. Haka ta zauna wuni ranar cike da farin ciki. Tana zaune da daddare, ganin kiran Imran ya sa ta ƙin ɗauka don fushi take da shi. Imran yana zaune a cikin mota. Ya kalli Aliya da ta ƙure shi da ido, murmushi ya ce, "Ƙanwarki fa ta ƙi ta ɗauki wayar." Aliya yaƙe ta ce, "Ko in shiga ne?" Aliya yaƙe ta ce, "Ko in shiga ne, ba nan ba ne gidan ka ce?" Gyaɗa kanshi ya ce, "Ki shiga kawai. Fushi take, ta ɗauka ba mu zo ba." Ba musu Aliya ta murɗa handle ɗin ta fita. Ta doshi harabar gidan, tana zuwa ta fara knocking amma shiru, ba a zo an buɗe ba. Juyowa ta tana kallon Imran, ta yi mishi alama da irin ta gaji ɗin nan. Murmushi ya mata tare da nuna mata ta ƙara haƙuri. Affan ne ya zo ya buɗe, ganin Aliya ya yi mamaki matuƙa. Duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 5 na yamma. Gaishe da ita ya yi cike da girmamawa, sannan ya matsa mata ta wuce ta shiga ciki. Kuma ya mara mata baya, yana zuwa main falo ya shiga, ya kalli Humaira ya ce, "Kamar siya Imran ne suka zo, don na ga da matarsa." Humaira jin ya ambaci Imran da farko sai ta tsinci kanta da farin ciki mara misaltuwa. Amma tun da ya ambaci da matarsa suka zo ya sa gabanta mummunan faɗuwa tare da wani irin kishi wanda bata taɓa jin shi ba game da Aliya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.